NNPP ce, Jigawa malam muke, ba zai yi mu canja ba.
Ba tare da cin mutunci ba, ko ainihin ɓata sunan wani ba, ko zagin wani ba, ko zare ba, a'a. Masu takarar gwamnan shi kasa ne su kalli kansu saboda Allah a mizani a sanin aikin sun kai shi. Wani ka takarar gwamna din ko su suka takarar gwamna a je Jigawa da shi gwamna yake kai a yanzu da masu takarar kaji shine akan matsayin mizanin sanin makamar aiki, saboda Allah sun fi shi. Akwai mace tsakanin ka ce ba na son wane, amma ko ka san wani cewa an zai abu, ka san me zai iya, ka gani ko? Duk da yake son wato mutum a duniya, ka ji ko, za ka bashi abu ne a daidai basirarsa da dai hankalinsa. Baya za ka ɗora yaro ɗan shekara 5 ainihin buhu kilogram 50, ba zai ɗauka ba, sai zama gwami. Eh, so da haka kowa akwai kayan za ka loda masa, da su masu jina, da kai mai tambayar tawa, da masu mulkin a yanzu, da masu barin PDP, masu zagin mu din da kwa da kwa, ka tambaye su har ga Allah a matsayin ministan aiki sun kai Aminu. So kada kalli Aminu akan matsayin Aminu, akan cewa zai iya wannan aikin, kaji ko? Kuma tare gina wannan aikin ai tarayya ce. Son Lamido ba shi aikin Jigawa ba, ba ni ba ne, gudunmuwar jama'a ne akan cewa mu haɗu ya mu kowa yana da yanci kuma yana da hakki ko zai ba da gudunmuwar. To wani abu yana kisa gaba ne cewa Aminu zai ba da yanda cewa kowa da kowa ya zo, mai sansa da makiyinsa duk a zo a ka ƙi shi akan matsayin Aminu, amma akan aiki ku tarayya. Ka gani ko? Ka yadda da Alsulami do wasu ba san sa, amma kuma akan aiki sun yi tarayya, sun ba da gudunmawa. To a zo wannan abun don mugan shi ne sai an taro zai aikin. Wannan shine matsayi akan Jigawa, amma dai ba su magana Jigawa, amma dai ne dole shine akwai banci tsakanin ba na son wane da kuma ainihin wane. Don muka shine baki da kitsan, baki da gashin wance ko in ji wasa ko ba za ki kitsan wance ba. So duk sanda ke mutum ka ji ko in ba zai aikin ba, ba da shi gara ka ba wanda ya din, kuma Amin zai iya, kuma na imani wallahi zai iya.
Jirgin ceton talaka NNPP ce, Jigawa malam muke, ba zai yi mu canja ba.